Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 29 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 19 ga watan Ramadan. A halin yanzu muna cikin daren Asabar, dare na 20 ga wannan wata mai albarka. Hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci a Niger, Saidu Asuman, ya jagoranci sabgar soma sayar da sukari a farashi mai rahusa, sukari wanda gwamnati ta sayo daga cikin aljihunta domin ragewa talakawa tsadar wato wannan sukari da ake amfani da shi a daidai wannan lokaci na watan Ramadan da muke ciki. Malam na Yusa Jumrau, ɗaya daga cikin mukarraban ministan, ya yi mana ƙarin bayani a game da matakan da aka ɗauka don kad 'yan kasuwa su yi amfani da wannan dama su tsada da abin. Ga dai kalaman da ya amfani da su a kai.
Kun shaida tare da mu, kun gani. Wani lokaci sukari ya yi wuya ƙasa, ga shugaban ƙasa shi da kanshi ya ba da umarni na a kawo sukari ko ina ya kasance talaka masu amfani da shi sun same shi. Shine ko gani yanzu kusan ton 600,000 wanda aka shigo da su don wannan sukari a sa shi ga hannun al'umma da rahusa, kowa ya samu ya sai shi a rahusa. Wanga sukari na saye ne, amma ba na saida ne ba. Mai jan Hausa ya gane ko muke ne wurinka. Za mu ɗola shi wuri-wuri. Duk lokacin da ka buƙata, shayi kake so ka yi ko kuke so ka yi, muke so ka yi, ka je in kilo guda ke sayi, in fake guda ke sayi, ka je ka sayi. Amma zama hana ashe mutum guda ya zo ya ɗauki karto wani bakwai ko wani karto 10, a'a, mun kashe na mu sauƙa ma al'umman mu wannan ya kasance ko da yaushe yana nan. Tunda yau kun da kan kun lura, karton sukari kusan shekara 40 yake. Yanzu nan wanga sukari muka kawo na gwamnati akan shekara 25 karto yake. Kenan kun gani ko an kawo mutane sauƙi. Cikin wannan neman sauƙin ne muke so su da kansu kuma talakawa sauƙa mu kansu. Kuma yan jarida muka aiki tare da ku a biso da ƙawa, saboda mun ɗauki ƙwararren matakai dan ma wannan masu hankali na bayan hoge ka iza yara su a so ɗan karto guda, karto biyu, ka tattara ka sa cikin mangaza. Duk inda mun kai sukarin gwamnati mun san inda yake. Amma mutane su yi la'akari guda, ba mu ce ba mun san sukari na gwamnati, mun gani akwai sukari wanda akwai cikin wasu mangazuka, tunda inda an kawo oda shi su ma sun je sun yi oda sun kawo shi, wannan ba laifi na ba. Amma akwai kalar sukarin da babu ita sai gwamnati ya kawo wannan sukari, kuma wannan sukari don saboda al'umma a kai shi. Mutane su rage zancen handama ko wani da ya ga mun kawo abu gida ya ce shi amfani da shi da halin da yaudara ko wani abu. A'a, mun ɗauki ƙwararren matakai don ka bisan wannan da gani kawan ga zancen sukari ne. Bancin sukari, abubuwa da dama suna zuwa da mutane ke amfani da su saboda mu sauƙa mu mutane. Mutane sun sha kuka, to yanzu za mu sha mutane hawayensu.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Medecin Colonel Garba Hakimi, ya gudanar da wato waɗansu ziyarce-ziyarce domin ganin irin yadda ake kula da ƙoshin lahiyar al'umma a cikin karkaru daban-daban. Kasum Muntari ya yi masa rikiya a ajin da aka gudanar da ziyara na gundumar Kance da kuma Mata Mai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana akai.
A departaman Kance, mataki na farko na wannan rangadi na ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma da kuma al'umma ita kanta da dukkan waɗansu abubuwa na yau da kullum na al'umma, tare rakiyar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da kuma wato shugaban majalisar mashawarta Ahmadu Hassan da kusoshin ma'aikata na koli da na jiha da kuma wakilan jami'an tsaro daban-daban. Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kasance a komin rural ta Kance. A nan ne ya je domin ganin yadda ake tafiyar da wato kula da lafiyar al'umma, musamman ma cutar nan wato ta makoshi, inda a halin yanzu an bashi dalla-dalla irin yawan mutanen da suka kamu da waɗanda suka kwanta hannun dama da irin matsalolin da aka ci karo da su, sannan da irin ƙwararren matakan da aka ɗauka don ɗaukan nauyin wato wannan 'yan malati. Wannan kuwa tare da gudunmuwar hukumomi na jamhuriyar Nijar da kuma abokan hulɗarta kamar su OMS, UNICEF da dai wato makamantansu. Mataki na biyu na wannan rangadi, mai girma minista ya kasance a wannan ɗakin shan magani na garin wato Tasau. A garin Tasau wani lokaci an huskanci ita ma wannan matsala ta makoshi har zawa ma yadda ake nunawa wannan lokaci.
Inda aka samu mutum 170 waɗanda suka kamu, daga cikin mutum biyu su riga ya gidan gaskiya. Nan kuma wato mai girma minista ya nuna jin daɗin shi game da irin ƙwararren matakan da aka ɗauka domin kula da lafiyar al'umma a irin wato waɗannan gidajen asibiti. Ya ce wannan hanya ita ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, kula da lafiyar al'umma ta kowane fanni. Duk da irin wannan mawuyacin hali da al'umma ke fuskanta, al'ummar wato wannan ƙauye na Tasau sun maida wannan ziyara ta mai girma ministan da ke kula da kiwon lafiyar al'umma a matsayin wani babban taron gangami na kawo goyon bayansu ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, kuma goyon bayansu maza da mata, yara da manya, waɗanda suka kasance tamkar tsintsiya suka shirya wannan gagarumin taro mara misali don ƙara tabbatar da nuna goyon bayansu ga wannan majalisar sojoji, ga hukumomi sabbi na ƙasar nan tamu a ƙarƙashin inuwar General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Albarkacin haka sun yi ta take daban-daban kamar sai Tchiani, sai CNSP, ko kuma zancen ƙasa ne, ko kuma labisan nunu. Irin kalmomin da suka riƙa fitowa daga tururuwar wato wannan al'umma bayan an tsaya cak an ɗaga tutar ƙasa, ita ce wato l'honneur de la patrie, wanda yara matasa suka rera kamar haka. Ministan da ke kula da kiwon lafiyar al'umma da gwamnan jihar Damagaram sun yi unhwani da wannan dama domin kawo godiyarsu mara misali ga al'ummar wannan ƙauye na Tasau baki ɗaya. Gaisuwa ta mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Mataki na gaba, Hopital de District ta Matamai. Nan tawagar ta mai girma minista ta samu kyakkyawan tarbe tubarkalla daga wato ma'aikata daban-daban. Kuma jaram kaɗan ta kai ziyara a gidan farmasi, a ɗakin rediyo, a ɗakin hashi na jama'a, a likitan haihuwa da ke cikin wannan likita, a ɗakin da ke kula da sha'anin kayayyaki domin samun sanyi, da kuma laboratoire inda ake bincike wato na jini da dai makamantansu. Tawagar dai ta mai girma minista jiram kaɗan ta kasance a ɗakin shawara, inda wato ta samu cikakken bayani bisa kan abin da ya shafi jimla ayyuka, matsalolin da ake cin karo da su, yadda ake tafiyar da aiki, da kuma abin da ake tsinkaye a ƙarƙashin inuwar wato wannan gidan asibiti Hopital de District wato na Matamai. Wannan kuwa ƙarin bayani ya huto ta bakin medecin chef Dr. wato Ciwake. Jiran kaɗan an buɗe doguwar muhawara cikin hanyar demokradiyya. Jama'a sun yi tambayoyi, an kuma ba su amsa na hanyoyin tsantsa kula da lafiyar al'umma da abin da ya shafi su kansu wato ma'aikata, yadda suke zartar da ayyuka wato daban-daban.
Muna a Damagaram ɗin har wa yau domin sanar da ku cewa al'ummar gundumar Mirya sun yi cincirindo a cikin masallatayya domin gudanar da salloli da karatun Alkur'ani da kuma addu'o'i na roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya ma Nijar a cikin wannan gugurmaya da take yi na tabbatar da 'yancin kanta a fuskar duniya. Haka zalika sun yi addu'o'in neman Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ma Nijar tsaro, jami'an tsaron ƙasar mu Allah ya ba su nasara akan 'yan ta'adda. Sannan kuma Allah ya ba mu damana mai albarka, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu daga Damagaram.
Tubarkalla, tururuwar al'umma ce maza da mata na departament ɗin Murya suka kasance yau masu ɗimbin yawa a wannan babban masallacin Juma'a gak da fadar mai daraja sarkin wato Murya, inda suka fito da fifi domin halartar wannan addu'a da kuma karatun Alkur'ani mai girma da sallah da aka yi don fatan Allah Maɗaukakin Sarki tutal mulki man shawu ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, zaman lafiya, sabon arziki a cikin ƙasar nan tamu ta wato kowane fanni, gabas da yamma, gusum da arewa. Bayan haka al'ummar wato wannan yanki sun yi unhwani da wannan dama domin kawo safifiyar guda da kuma nuna goyon bayansu 100% zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Chef de canton Honorable Mutar Musa na Murya ya tabbatar da cewa albarkacin wato wannan wata na Ramadan yana da kyau a ko'ina cikin masallatai a cikin wato wannan department ta Murya a ci gaba da lamka kuzari na tafiyar da addu'a da sallah har zuwa alkunutu domin ƙasar nan tamu ta samu kwanciyar hankali da kuma ci gaba wato mai ɗorewa.
Saboda ƙasar tamu tana buƙatar addu'a. To sabili da haka nan muka ce kar mu bar wannan watan ya fice, kar mu bar wannan rana ta fice, mu gani ƙoƙarin da za mu yi zuwa addu'a, zuwa saukar Ƙur'ani, Allah Ubangiji ya ƙara kama mu.
Allah ya ƙara kiyayewa ƙasar tamu. Allah ya ƙara saukowa lahiya da alheri cikin ƙasar tamu. Sabili da haka nan, bayan an ƙare wannan kuma kowane masallata duk lokaci ya yi a ci gaba da wa ƙasar addu'a. Allah Ubangiji ya kare ta. Allah ƙara sabon arziki cikin ƙasar tamu. Allah ƙara ba mu zaman lahiya.
Mu sanar da ku a ƙarshe cewar wannan gagarumar wato sabga ta tafiyar da addu'a da karatun Alkur'ani mai girma da ta wakana a ƙarƙashin jagorancin chef de canton wato na Murya, Alhaji Mutar Musa, an samu kasancewar préfet ta département ɗin, capitaine wato Ramatu Abdullahi, da magatakarda na préfecture ɗin Murya, da kusoshin wato ma'aikata na département da na commune, da wakilan jami'an tsaro, da kuma tururuwar al'umma musulmi, tubarkalla, maza da mata, yara da manya.
Daga Damagaram ɗin sai mu gangaro zuwa jihar Tawa, inda a garin Dogarawa ne aka gudanar da wani taro na karatu Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da dama a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Dogarawa, cewa da Alka Kadiri Attawal, wanda ya amfani da wannan dama domin isar da wannan saƙo kamar haka.
Allah Ubangiji shi sabkar da alheri a ƙasarmu. Allah shi sabkar da zaman lahiya mai ɗorewa cikin ƙasarmu ta Nijar da kewayenta da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Shi ne muka kirawo limammai na ƙasa na department ɗin Malbaza gaba ɗayansu saura, muka ce to su zo a yi sabke-sabke Alkur'ani. Ubangiji Allah shi ya san abin da a cikin zuciya kowa. Mu dai mun yi wanga sabke-sabke da niyyar Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa. Kuma kowa ya san yau ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Kowa ya san cikin halin da ƙasarmu take. Kenan ba wanga sabke-sabke za a tsaya ba. Na ba da umarni limamai an ka koma gida a ci gaba da yi sabke-sabke. In an samu halin yin sabkar Juma'a a yi, in ba a samu ba a zamana, in an ƙare sallah a yi ma ƙasa addu'a. Kuma a yawaita hasbunallahu inga da malam ya ce, kuma da alƙunutu, saboda shi ita addu'a makamin mummuni ne.
Kaman wada honorable ya faɗi, muna roƙonku duk inda aka yi sallah a yi ma ƙasa addu'a. Insha Allah za mu hita cikin wanga ƙangi da muke. Ganin suka yi sai sun kai mu ƙasa. Insha Allah ko mu za mu kai su ƙasa. Allah ya so ya yarda. Da ƙarshe na miƙa muku gaisuwar shugabanni na ƙasa, General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da Prime Minister ɗin shi, Ali Muhammad Zeine. Duk in suka ɗauki magana wagga tana hitowa ta a yi ma ƙasa addu'a.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a ranar jiya ne haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hulan nan mai suna Niger Uni suka yi wani taron su domin duba lamarin sabuwar tahiyar da ƙasar mu Niger take ciki. Tahiya ta gugurmaya domin tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasar nan tamu da kuma buɗe hanyoyi na gudanar da ayyuka na cigaban ƙasa. Kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin sanarwar da suka fitar ta bakin Ibrahim Namaiwa, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara wannan taron.
A matsayinmu na ƙungiyar farar hula wadda doka ta ba mu dama, duk lokacin da muka ga ya kamata mu yi abun da zai ba da dama a huddo ma al'umma haƙƙinta, ya kamata mu yi shi daidai da abun da doka ta tanada. Don haka muka ce a yau mun ɗauki niyya ta shaida ma duniya da duk wani mai son ya jiya da za mu shigar da ƙara gaban kotu don saboda a gurfanar da ƙasar Amerika don game da aiki na ta'asa da sojansu suka aikata a cikin ƙasar Niger, sakamakon zawon sojan Amerika a ƙasarmu ba bisa ƙa'ida ba, ba cikin an bi doka ba, ba cikin an shawarta ma al'umma ba. Muka ce za mu ta yi mu gaya ma alƙali da muna buƙata a yi shari'a kuma a huddo ma al'ummar Niger haƙƙinta. Muka ce muna son kuma shugabanninmu, kamar yadda suka faro da wanga yunkuri wanda zai iya ba da dama ƙasar Nijar ta zamanto ƙasa mai incin kanta. Muka ce to ya kamata su ba duka soje na ƙasashen waje da suke cikin ƙasarmu, a ba su umarni na su game ina su iyasu su tai su bar muna ƙasarmu, saboda mun yi imani da muna da soje wadda take iya kare ƙasarmu, ta kare al'ummar Nijar, kuma ta kare arzikin al'ummar Nijar. Banda shi, muka ce muna jinjina ma gwamnati Da cewa da mun sa kira a cikin sanarwa da muka hudo 25 ga wata wanda ya huce, inda muka ce ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai na ta tallafa ma talakawa don saboda a samu sauƙin rayuwa game da haraka abun da ya shahi abinci da kayan suhuri da duka wasu bukatun al'umma. To game da haka muka gani gwamnati ta ɗauki waɗannan matakan, ta fara kai abinci cikin jiha-jiha, cikin gunduma-gunduma, da a saida ma talakawa da rahusa da sauƙi, ba cikin an bar su ba waɗanda 'yan kasuwa azzalumai na mugunta musu. Muka ce muna jinjina ma gwamnati da wannan shurare da ta yi kuma ta aiwata da amfanin al'ummar Niger. Yana da kyawu kuma yana ba da dama ta a gano cewa yau al'ummar Niger tana da shugabanni masu shurare kuma masu tausayi.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan shiri akan watan Ramadan. Kamar yadda muka saba lokaci zuwa lokaci, muka ya gaito ɗaya daga cikin malamanmu domin ya faɗakar da mu akan kyawawan tabi'un da ya kamata musulmi su yi riko da su a cikin watan Ramadana a daidai wannan lokaci na goma ta ƙarshe da muka kawo na wannan wata. Malam Muhammadu Alasan, limami na masallacin Cangare, ya yi mana ƙarin bayani a game da irin yadda ya kamata mutane su yi riko da sallolin dare da kuma addu'o'i a cikin wannan ƙarshen watan Ramadan. Yana mai cewa:
Watan Ramadan wata ne mai daraja da falala kamar yadda kowane musulmi ya sani. Sannan kuma daga ciki goma na ƙarshe su ne suka fi falala da daraja, kamar yadda ya tabbata a hadithin Sayyida Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan goma na ƙarshen Ramadana suka shigo yana raya dare, ya tashi iyalin shi su dinga sallah, sannan kuma yana ɗaura zare wandon shi don fuskantar ibada. A cikin goma na ƙarshen nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin itikafi, ya baro gida ya dawo masallaci ya yi ta bautar Allah don kirdadon daren Lailatul Qadr. A cikin goma na ƙarshen nan adda wannan daren na Lailatul Qadr wanda a ciki Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma, kamar yadda yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mun saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare na ƙaddarawa, wanda Allah mai girma ɗaukaka ya ce mutum ya bauta wa Allah ciki ya fi mutum ya bauta wa Allah a cikin watanni 1000. Wannan dare kuma shine Allah mai girma ɗaukaka ya kira shi dare mai albarka, a inda yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, mun saukar da Alƙur'ani a cikin dare mai albarka wanda shine daren Lailatul Qadr. Kasantuwar wannan dare na Lailatul Qadr a cikin goma na ƙarshen Ramadan shi ya ba su wannan falala da wannan daraja. Sannan ana kirdadon daren Lailatul Qadr ne a cikin witiri na wa'annan kwanaki, ko dai ya zama dare na 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Sannan wannan daren yana caccanzawa, yana iya zuwa wani lokaci 21 ko 23 ko kuma 25 ko da 7 ko da 9, yana caccanzawa. Sannan kuma ana son musulmi ya yawaita yin addu'a a cikin wannan dare mai albarka, saboda addu'a a ciki karɓaɓɓiya ce kamar yadda hadisai suka tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sayyida Aisha ta tambaye shi, ya ma'aikin Allah, idan Allah ya nuna min daren Lailatul Qadr, wace addu'a ce ya kamata na dinga yi? Annabi ya ce ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan ita ce addu'ar da mutum ya kamata ya dinga maimaitawa. Sannan kuma mutum ya roƙi Allah bukatun shi na duniya da lahira, saboda addu'ar wannan daren karɓaɓɓiya ce. Kasantuwar halin da muke ciki da halin da ƙasar take ciki, ya kamata musulmi su dinga yawaita addu'a don wato Allah mai girma ɗaukaka ya tsare mu, ya tsare mana ƙasarmu, ya saukar mana da alkhairi da albarka a cikin wannan dare. Yana daga cikin addu'o'in da suke da kyau a dinga maimaita su a cikin wannan kwanuka, su ne karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil da kuma karanta wato addu'ar da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wacce mutum za ka yi don neman tsaro daga maƙiyi. Annabi yana cewa duk mutumin da yake jin tsoron waɗansu maƙiya ko kuma waɗansu mutane, ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wannan tana sa Allah ya kare mutum. So wannan yana daga cikin abin da ya kamata musulmi su yawaita. Sannan yana daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi ya yawaita a cikin waɗannan kwanaki: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yake addu'a ce wacce ta ƙunshi duka alherin duniya da lahira da kuma neman tsaro wato daga shiga wuta. Sannan kuma yana daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya yawaita, ya roƙi Allah wa al'ummar musulmin da suke raye da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya roƙan musu Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya sa kwanciya ta zamanto hutawa gare su. Wannan duka suna daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya dinga maimaita su a cikin wannan dare mai albarka.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.